مرحب مرحب بشريف. مرحب مرحب بشريف. مرحب مرحب بشريف. مليون ترحيب بشريف. مرحب مرحب بشريف. مليون ترحيب بشريف. مرحب مرحب بشريف. مليون ترحيب بشريف. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الزموا الأدب، الزموا الأدب، الزموا الأدب. الله أكبر. مرحب مرحب بشريف. مرحب مرحب بشريف. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. طيب، الناس في الساحة، صلوا على النبي، صلاة على النبي. ما شاء الله.
بالضيف الكبير والعلم الشهير صاحب العلم والتحرير فضيلة مولانا الشيخ محمد الشريف محمد ثاني جنبلو أو نيابة عنكم ونيابة عن بقية محبي سيدي رسول الله في مشارق الأرض ومغاربها أينما كانوا. Muna murna, matuƙa murna da zuwan babban bako Sidi Sharif Sharif Sani Jambulu. Muna lale da zuwa, muna lale lale, muna cewa dubun lale. Kuma dukanmu wanda muka zo daga nesa daga kusa, Allah Ubangiji ya saka kowa da alheri, kuma kowa Allah ya biya masa bukatarsa.
هو مولى الموالي، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وصراطنا وفخرنا محمد رسول الله. يا رب الأرباب، فصل وسلم على جامع الخير من أجمعت الخير كله فيه، أعني أستاذ الأنبياء والمرسلين الذي تعلم العلم منك محمد رسول الله. يا إلهنا، فصل وسلم على حبيبك محمد الذي لا أحد عرفه كيفية المعرفة أو حق المعرفة. يا إلهنا، فصل وسلم على حبيبك محمد من لا عيب له ولا ذنب له وما أخطأ لأحد، فهو حبيبنا ونبينا محمد وصراطنا إليك محمد، وهو جنتنا محمد، ثم جنتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هو الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم املأ قلوبنا بمحبته. Ya masoya Muhammadin Rasulullah, na yi minna da na haɗu da ‘yan uwana masoya Muhammadin Rasulullah. Mai hankali baya ɗaukar duniyar abin guzuri. Na zauna a nan ne mai hira da ku in biya bashi na na jiya. Da na me minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sadaqa Allahu al-azim. Sune ashabu Rasulillah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir Wa ma baddalu tabdila. Sunanmu shine masoya Rasulillah. Tambarinmu ƙaunar manzon Allah ne. Duk wanda ya amsa shi batijjani ne, to tambarinsa ɗariƙatu tijjaniyati manshu'uha ahmadiyya. Shi haka babban girgijen da muke girgizawa, yaya za mu zama hadiman annabi na gaske? Yaya za mu yi a ce gobe a kwale-kwalen manzon Allah za mu shige? Ta ya za a ƙirga mu a cikin ahababu Rasulillah? Ta ya za mu share wa ma'aiki hawaye da ike gudana a fuskarsa? Ta ya za a ce zamani mu ma yayi da mu? Ta ya za a ce duniya ba mu zo rakiya ba? Ta ya za a ce kashin da aka yi mun samu naɗi ba? Ta ya za a ce ba mu zama tsinta a cikin gora ba? Ta ya za a ce mu ne dai wanda za mu mutu a rinka tuna mu akwai masoya Muhammadin Rasulullah? Inda ake faɗi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mu ma mu zama innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hubba fi Muhammadin Rasulullah. Maganar da muke yi shine ƙwaryar ƙaunar annabi. Da yawa a cikin sahabbai wanda suka yi alkawarin za su bi manzan Allah, za su ba da gabansu, ga su nan gaban a sare ai komai, minhum man qada nahbahu. A cikinsu akwai wanda suka biya wannan buƙatar, ana bala'i ba su juya manzan Allah baya ba, ana turmi, ana turmi kau da taɓarya, ana taɓarya kau da turmi, ba su bar Muhammadun Rasulullahi ba. Kamar yaya? Kamar yaya? Kuma tuna Sa'ad bin Rabi. Zan ba ku labarin sahabbai guda 10 inda suka ba da gabansu wajen manzan Allah. Idan ya ba mu lokaci sai mu koma ayar ƙaunar annabi. Ayar ƙaunar annabi, sai mu ji yaya sahabbai suka yi, sai mu ji mu kuma yaya muka yi. Annabin muka zaɓa ko ranmu, annabin muka zaɓa ko iyayenmu, annabin muka zaɓa ko ƴaƴanmu, annabin muka zaɓa ko matanmu, annabin muka zaɓa ko danginmu, annabin muka zaɓa ko gidaddajinmu, annabin muka zaɓa ko jarinmu. In wannan muka zaɓa, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Tuna Sa'ad bin Rabi, yaƙin Uhud yayi yaƙi har annabi ya juya bai gan shi ba. Ya ce da Zaid bin Haris, taso ka ɗau wannan abin ruwan ka zaga ka ga ina Sa'ad bin Rabi yake. Yana ineme shi nan ya neme shi bai gan shi ba, ya gan shi ƙura ta lulluɓe shi cikin jini kaca kaca. Yana zuwa ya taɓa shi sai ya farka cikin jini, yana farka ce yaya annabi yake? Yaya Rasulullah? Ya ce ai annabin ne ya ce in zo in gaishe ka in ga inda kake. Sai ya ɗora hannunsa a ƙirji, an ce ɗago hannun ya yi kaɗan ne a riƙe, yake cewa har annabi ya tuna ni? Ice shi ya ce zo in same ka in baka ruwa. Sai ya fashe da kuka. Ina zuwa. Ka tuna inda aka yi da Mu'azu bin Amr bin Jamuh da Mu'awwizu, wanda suka taru suka tara wa Abu Jahal a yaƙin Badar. Ina jin an tuno su, wanda suka yi mai shaƙen dukan tsiya. Shi Mu'az yana kansa, yana dukansa duka, yana ƙoƙarin murɗa wuyansa. Ikrimatu ɗan Abu Jahal ya keto a guje akan doki da gatari ya sare kafaɗar Mu'azu. Sai da hannun ya ɓalle, jijiyar ta tsinke, ba abin da yake riƙe da hannun sai fata. Ya tashi zai ci gaba taimakon annabi a yaƙi, sai ya zama hannun ya yi nauyi, baya iya ɗaga shi. Ya ce Mu'awwiz, wannan jinin an yanke shi har jijiyarsa, ba abin da yake riƙe da shi illa fata. Ni ko zan ji kunyar manzon Allah a yawmul qiyamati in ce fatar hannu ta hana ni taya shi aiki. Sai ya sa hannun a ƙasa ya take da ƙafarsa, ya tsinke hannun, ya bar hannun a nan, ya tafi ya ci gaba da taya manzon Allah yaƙi. Ta yaya mu za mu yi bacci bayan annabin sahabban nan annabinmu ne, gatansu gatanmu ne, mai gidansu mai gidanmu ne, rahamarsu rahamarmu ne, mai ba su mai ba mu ne, wanda ya faɗe su shi ya faɗe mu. A yawmul qiyamati ta san mu ake gaba ɗaya, amma ba wanda ya kai sahabi. Su daban suke. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha faddala ashabi ala alalamin wa khatara li minhum Aba Bakr wa Umar wa Usman wa Aliyan wa ashabi kulluhum khair. Sadaqa Rasulul Karim. Kaji inda aka yi wannan sahabin, kai kuma ya za ka ce? Mu koma Uhudu, zan dawo can.
Ya aka yi da Ɗalha? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ina zaune, yaƙi ya ɗau ɗumi, ba a ganin ma manzon Allah, ina cikin wani kogo a zaune, har kafirai suna shewa suna tunanin manzon Allah ya koma ga Allah. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'aba Allahu illa an yutimma nura. Zato suke annabi zai tafi. Kai da kake bacci a kwiɓin matarka da matashi, wanda yabitu inda rabbihi yud'imuhu wa yasqihi min haythu la ta'lamun, ka ja da wanda yake kwana wajen Ubangiji. Kai da kake rayuwa da loma da ɗan shan ruwa, ka ce za ka yi daidai da annabin da yake rayuwa da kudura? Kai da kake tanaji kullum ka huta, wanda kullum ta kasa ɗau take zuwa koma ga ubangijinsa, kai da ba a san ka ba, za ka ja da annabin da yake sananne? Gashi nan maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Kai waye za ka ja da Muhammadin Rasulullah? Wane ne kai? Yaya kake? Ya sunanka? Yaushe ka zaka? A ina kake? Wa i faɗe ka? Wa ya san ka? Me ka kawo? Me za ka kawo? A ina kake? A wane kashi kake? Waye iyayenka? Ina aka faɗe ka? Ka koma ka ji Muhammadin Rasulullah. Ko a wajen Allah na gaban goshi ne, har a wajen annabawa abun gwalli ne, a wajen manzanni abun nuni ne, a wajen ulul azama ana gafarta ne. Shi shi kadai ake nuni da shi, ba ɗayan da ita girman da annabi ya ci. Ka koma so ta ɗa haka sunan manzan Allah, ka koma Yasin ka ji kadarin manzan Allah. Kwalliya annabi ya sai da ibirge Allah. Kwalliya, kwalliya, ado manzan Allah ya sai daga ya burge Allah. Can na ji Allah ya ga manzan Allah ya do ina ya ayyuhal muzammil, ya mai kyau da na gwado, qumil laila illa qalil. Wane ne wannan Allah ke yabansa wanda irin liba zai bacci sai da ibirge Allah? Naji Allah ina saja'i dara ran ma mai ɗauri, ina ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir siyabaka fatahhir wa rijza fahajjir la tamnun tastakthir. Akan waye? Ana akan haƙƙin Muhammadin Rasulullah. Man faqal kulla ولا يساويه أحد في الدنيا ولا في الآخرة. ورحمة الله على يد حبيبي محمد، والجنة معه ولديه محمد، والقيامة نجتمع لنرى مقامك يا محمد رسول الله. يا ذا النعلين، يا ذا البراقة، يا ذا الكرسي، يوم القيامة يا من له قولا سديدا يا رسول الله. Kaji inda sahabbai suke da kai don su girmama su. Zaid bin Haris ya tashi Sa'ad bin Rabi, ya ce annabi ya ce in baka ruwa. Sai ya fashe da kuka, ce hal zakarani Muhammad? Ice na'am, annabi ya tuna ka. Sai ya fashe da kuka, ya kama shi, ya ga hannun a guntula a ƙasa, wuyan jijiyar ta yanke, jini na tsattuwa, ƙirjin a buɗe kamar ga kayan cikinsa a ciki. Yana ba shi ruwan, ruwan yana fita. Zai juya sai ya riƙe shi. Ina da saƙo wajen muhajiruna wal ansar. Man humul muhajiruna wal ansar? Su ne 'yan aljanna. Ka faɗa kan kai kokwanto, wanda iko kwantan aljanna su ɗan wuta ne, ɗan wuta ne mana. Laqad ta والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. Banni iyana رضي الله عنهم. Kai kamar sai na Abubakar ka yi magana a kai, wanda sau 10 zan gaya ma ɗan aljanna ne. Sau 10 sai na gaya ma ma zan tafi saboda jin daɗin inda iwa annabi ƙauna. Sau 10, ko munafiki ne kai ka san sau 10 nan ɗan aljanna ne. A kamar yaya? Ɗaya ne daga khulafa'ur rashidin, aljanna, asharatu mubashirin bil janna, aljanna. Sannan yana saniya snaini idhuma fil ghar, wanda shi kadai a Qur'ani Allah ya ce ba abokin manzon Allah. Idh yaqulu li sahibihi wa man huwa sahib, huwa Abubakar Siddiq.
Ɗan aljanna. Sannan suna zo da manzon Allah da abokinsa Abu Musa al-Ash'ari a cikin gidan gona, ya ce je ka buɗe ƙofa, za ka ga Abubakarin ne, ka ce ina gaishe shi, ina masa bushara ɗan aljanna ne. Sannan sai na Abubakarin ya ba wa manzon Allah auren ɗiyarsa Sayyida Aisha. Shi ko hadisin manzon Allah ya ce gaffarallahu man sahara li aw sahartuhu, wanda isurkuce ni ko na su kuskurce shi, shi ɗan gidan aljanna ne. Na shida kuma da shi aka yi sulhu Hudaybiya, yana ƙarshen laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka, wanda duk ita ba jikin manzon Allah muraran jiki da jiki dan aljanna ne. Da aka ji Ukasha bin Mihsan yana ƙoƙarin ya rama bulala dan ya runguma manzon Allah. Dan haka ji Usaid bin Hudayr yana so ya rama suka da sanda a jikin manzon Allah dan ya taba jikin manzon Allah. Dan haka ke jin Aswad bin Abdul Yagus yana so ya rama suka a jikin Annabi dan ya taba jikin Muhammadin Rasulullah. Dan haka kake kaji Abdullahi bin Zubair ya shanye jinin Muhammadin Rasulullah. Dan haka kake jin sahabbai rututu kowa harinsa a ce jikinsa ya taba ɗahiri al-mutahhar annabiyyu allazi la lahu aibun wala dhanbu karimul kurama'i man huwa zawju la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya taba jikin Annabi, kafafuwansa a rijiya suna kada ta guda biyu, da sayyidina Abubakarin dawa da sayyidina Rasulullah. Wasa jannabu hal ashqa, aka ce waye atika ɗin nan da zai gudu ta? Yace sayyidina Abubakar. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yu'minu. Me yake cewa? Walau na ƙara samu in zalamu ba isa ba
ثم لا يجدوا في أنفسهم
harajan ma qad yusallimu taslima walau anna katabna alaihim an yaqtulu anfusahum ma fa'aluhu illa qalil wa man huwa al-qalil. Fa qala Abu Bakar. Na tara da zan baku zuwa na 10 shine qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard thumma Abu Bakar wa ana awwalu man yadkhulu al-janna thumma Abu Bakar. Sai kuma hankali, a hankalce duk inda kaga aka ɗauko ƙasar da aka gina jikinka da ita, to ba za ka ɗara ba, a wannan ƙasar za ka mutu, sai an binne ka a can. Idan yau da ƙasar nan garin aka kwaɓa jikina, to a nan garin zan mutu, a nan kuma za a binne ni. Ita turbayar da aka halicci jikin Annabi ba rai ba, jiki, ita turbaya ce ta gidan aljanna. Shi sa kana na maganar ma baina kabari wa minbari rawdun min riyadil jannati, ashe da ƙasar aljanna ce. To a ina aka da aka shimfiɗa manzon Allah a nan? Ku amsan dan Allah, a ina aka binne sai na Abubakar? A ina aka binne? Ku ce suna tare jiki da jiki. To wace aljanna kake nema? Wace aljanna kake nema ga wanda ya samu wannan darajar? Da haka sahabbai fintinkau, in dai kai ba annabi ba ne, baka kai sai na Abubakar ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abubakarin khairun nas illa an yakuna nabiyya. Sai na Abubakar ya fi kowa, sai dai in kai annabi ne. Me ya kai shi? Hadisin Annabi ne, Abubakarin khairun nasi illa an yakuna nabiyya. Sai na Abubakar ya fi kowa, sai dai in kai annabi ne. Me ya kai shi wannan matsayin? Ƙwaryar soyayya. To ita muke ƙauna, Allah ya azurta mu da ita. Me Sa'ad bin Rabi ya faɗa masa? Ina da saƙo wajen muhajiruna wal ansar, ka gaya musu idan da wanda yake da halin ya kifta idaniyarsa, zai ina da ran da zai kifta idaniyarsa, in ya bar wani abu ya taba manzan Allah, to ba shi da kalmar za ta fitar da shi yau mulki ya mutu wajen Allah. Ya zama ƙalubale ga dukkan wanda duk ita da damar ya kare haƙƙin Annabi, in bai bi wallahi zai wahala wajen Allah, zai wahala. Ka tuna Abu Dahadahata, an tuno shi ko? Sahabun Rasulillahi Abu Dahadaha, Badar ya Uhud, ya yi Uhud, ya juya hagu da dama, bai ga manzan Allah ba, ya yi kururuwa, ya tuntsuro daga kan dutse, wannan dutsen na wuri katan nan, da takobi a hannunsa, yana ƙara yana kuka, majina da yau na zuba daga fuskarsa, yana ina kake ya khairul anam, Yaƙi yake, ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan. Lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, ya jefo mashi daga nesa, mashin ya rubu a cikin cibiyarsa, ya fito ta duwawunsa, amma yana yaƙin yana kuka yana kiran Annabi, haka ya faɗi. Ya kake tsammanin ka? Akwai Hanzalatu wanda ake kiransa gasilul mala'ika, wanda mala'iku ne suka yi masa wanka suka tafi shi gidan aljanna saboda tsantsar ƙaunar Muhammadin Rasulullah. Yayayi yana kwance da matarsa ranar fari, yana kwanciya irin kwanciyar aure nake nufi, sai da ana kururuwa ana hayya alal jihad, hayya alal jihad, sai tashi a kanta. Ta ce ya? Ta ce mata saurara ki ji, Annabi ne yake kada gungin yaƙi. Ta ce tsaya kai wanka, tsaya, tsaya kai wanka kafin ka fita. Ce wane ni wane tsayawa ga kiran manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal qalbi wal wa annahu ilayhi tuhsharun. Ya miƙe ya samu tawaga ta tafi a can filin Badar ya cin musu. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kun san manzon Allah shi basirun ne bi sirril gaibi qabla kiyanihi, masani ne da gaibu kafin gaibun ma a halicce ta. Sai na faɗi uku gaibun sannan in ci gaba, ko zan muku laifi? Na'am, akwai Umairu bin Wahab. Umairu bin Wahab sunan wani sahabi ne, amma da tantirin kafiri. Yana zaune gindin Ka'aba yana kuka, sai ga Abu Sufyan, a Safwan bin Umayya, ice kai me yake damun kai? Ce wallahi tunani nake, wane ina bi na kuɗi, kuma iyali na ga ba abinci, a yaƙin Badar an kama ɗana Wahabu, ina can an tsare shi, ina ma a ce ina da abin da zan biya bashin nan, ina da abin da zan ɗauki kaina, da yau zan tafi, sai dai zo muku ci wannan kashe ma'aiki. Ya ce kai zaka iya? Ce ƙwarai, baka san ni ba, suna na Shaidanu Quraishi. Ice na san ka, kai ne. Ice tafi maza, je ka, je ka, zan biya maka bashin, zan riƙe iyalinka, maza mu ji wannan labarin. Umair bin Wahab ya zo gida, ya ɗau takobinsa ya sa ta a guba ta tsubu, da ta tsubi ya sa ta a kube, sai hanyar Madina. Bayan ma'aiki an yi da sallar azhar, ya yi sallama, sai ce da sahabbai, yanzu Umairu bin Wahab zai zo nan garin, zai zo ne da mummunan aiki, ku kula da shi. Sai na mace, ya Rasulallah, yaushe zai zo? Ice da mun haɗa sallar la'asar kafin magariba zai zo. Ice shi kenan. Ma'aiki yana zaune a zaure can, sai ga Umair bin Wahab ya bullo. Sai na Umar ya dubi Bilal ya ce gashi nan, kame shi. Ce a'a, Annabi bai ce ka kashe shi ba. Sai ce Bilal, bi shi kai bamba to bamba, kana bin sa jiki da jiki, jiki da jiki, jiki da jiki, su je wajen manzon Allah. Suka zo gaban Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya durkusa gaban Annabi, yake ce me ya tafi da kai? Yace a'a, ɗana an kama shi, kuma kwana biyu tun da kai hijira ba mu gamu ba, na zo mu gamu da kai. Sai Annabi ya yi dariya, yace ya labarin ka da kai da Safwan bin Umayya? Kace masa inda ba dan bashin akan kan da yake kanka ba, ba dan baka da wanda zai riƙe iyali ba, za ka zo ka tafi da kaina. Wa i baka wannan labarin? Ice ƙwarai, sarkin da ya aiko da nubuwa. Ya ce masa ga kuma takobinka ta sha guba. Ice wallahi dama muna karyata ka ne dan mu yadda ba, amma yau na yadda kai annabi. Gaibu ce ko ba gaibu ba? Very good, mu ƙara ɗaya. Ina Abdullahi bin Abbas, amur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin iyayen sharifai a wannan gida hudun, ala Aliyu, ala Aqilu, alu Ja'farin, ala Abbas. To shi wannan Abbasin ba da niyya, ba da san ransa ya fito yaƙin ba, ya an tilasta shi ya fito saboda dukiyarsa tana cikin karafkar da aka ce an tare. Don haka an kama shi a cikin ribatattun yaƙi. Ya ce da ma'aiki, da ga dama ka yi da ni, ba ni da ko ɗari, ya so a ce dai ka wahalar ko ka kashe kuma ammanka. Ya ce zo zauna ya Amina, ka manta Da za a fito Badar, ka ɗauko tukunya ka cika ta da zinare, ka ba wa Ummu Fadal, ka ce ko da ban dawo ba tana da abin da za ta ci ta sha a ciki. Ya ce la ilaha illallah. Ai da zaton da nake yi ba za ka gane ba. Ice ai annabin gaskiya ne ni. Ice to shi kenan, zan je in dawo. Wannan gaibu ne ko ba gaibu ba? Na uku, Hatib bin Balta'a yana da aminta da Safwan bin Umayya. Annabi ya ce a ɓoye kar a faɗi cewa zai kewaye birnin Makka, zai je fatahu Makka. Ita a ɓoye kar a faɗa. Ya rubuta takarda ya ba wata baiwa baka, duniyar nan makociyar ku Habasha. Ya ce ki je ki silale ki kai wa Safwan bin Umayya. Ta ɗau wannan takardar ta nannaɗe ta kamar ambula, ta sa ta a cikin gashinta. Ta bi wata hanya, barauniyar hanya, ba normal hanya ba. Sai da Rasulullah ya yi kiran ƙaninsa Zubairu bin Awwam da ɗaya ƙanin nasa Aliyu bin Abi Talib, ya ce ku je ku tara wata mata da tukunya a kanta, akwai saƙo da aka mata takarda, ku ce mata ku karɓo takardar ku dawo da ita. Annabi ya ce kar ku ba hanya zahiri, ku bi ta bayan gari ta gindin dutse kaza da tafi za ku haɗu da ita. Suka je suka haɗu da ita a hanya. Aka ce ki ba da saƙo, in ji Annabi. Ta ce ni ba wani saƙo, saƙon da Haɗibi ya baki ki bayar. Ta ce ba komai. Aka kwance kayanta, aka zazzage kayan randar ba tulun, ba a ga komai ba. Zubair bin Awwam ya ce ya Ali, mu koma mu gaya wa Annabi babu komai. Sai na da ce ba dai ni ba wallahi. Annabi ya ce eh, ita kuma ta ce a'a, to sai dai a tsakanin biyu a san ɗaya, wallahi cire kanta zan tafi da shi. Ai bata isa Annabi ya ce akwai, ita ta ce a'a ba. Sai na Ali yayi haka zai zara takobin, ta ce a tsaya tsaya, akwai akwai. Dan yi mai kirari, gaya masa Aliyu mazan fama, Aliyu maza maganin maza, zakin sarƙaƙiya. In ka ji ana a rufa a rufa ba a ji ka bane. Mai tumbin ilimi, angon Fati, kai kaɗai Annabi birnin ilimi, kai ƙofa ta sa ka gagari gasa. In sun ƙaryata su dube ka a Badar, wata wuya sai an haɗa a Haibara, zato suke ba kai ba, can na ji ka a Hunainu, yayin kuma karan ku da Amr bin Abdulwuddihi karan babu daɗi, wata wahala sai a yaƙin Gwalalo, a nan muke gane kai jarumi ne. Ya Aliyu zakin Rabbani, Aliyu angon Fadimatu, Aliyu baban Hassan da Husaini, Aliyu uban samarin gidan aljanna, kai kaɗai gayya uban ahlul baiti. Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yudahhirakum tadhira. Gidan da ba a shigarsa da ƙarya, uban mazaje. Annabi ya ce man kazzaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ko da ƙarya mutum ce sharifi ne, in ya faɗa da ƙarya ɗan wuta ne, in ji manzon Allah alaihi abin salatu wassalam. Kaji inda aka kwashe ta kwance gashinta ta fito takardar, sai na Ali ya karɓa ya ce kin sha, ya komo ya kawo manzon Allah. Gaibu ne ko ba gaibu ba ne? To bari iyana? A'a, ai da mata zai zan ɗan taɓa, zan koma yaƙi na ne. Ai ca ne zan faɗi gaibu guda nawa? Guda uku. Na faɗi uku ko huɗu ne? Faɗa in faɗi huɗu tun huɗu ne? To shi kenan. Wata rana taguwar manzon Allah ta ɓace. Su wannan ba Abdullahi ba, Ubayyu bin Salul suna ta maganar ai ƙarya ne, ba annabi ba ne, da annabi ne ta faɗi inda taguwarsa take mana. Labari zo manzon Allah, Bilal ya zo ina kuka, ya ce ga abin da munafiquna suke faɗa a kanka. Ya ce gaske ni annabin Allah ne, ka ce musu duk masu neman su dawo su daina wahala, su je kwari kaza, in sun je kwari kaza a nan taguwa ta take, kaya ce ta hana ta fitowa, su kamo musu kamun abata. Suka je suka samu taguwan nan kama wasafa humun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar inda annabi ya faɗa. Ko ba gaibu ba ne? Wato na tuno wata gaibu ne mai jin daɗi ta musuluncin Hatimu Bin Adiyu Da'i, Hatim bin Adiyu Da'i. Na ɗauka ko ana magana ne. Hatim bin Abi Adiyu Da'i ji ya labarin manzon Allah ya taho zai shiga garin da tawagarsa, ya ɗeba 'ya'yansa da matansa, ya bar ƙanwarsa a garin, ya gudu ya tafi da su. Da tawagar manzon Allah ta zo baya garin, sai aka kama wannan ƙanwar tasa, aka tafi da ita tana cikin ribatattun yaƙi, aka tafi da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tana tsaye tana cewa dan Allah ina ma annabi ka cece ni, dan uwana mai taimako ya gudu, wanda zan gani ji daɗi ya bar ni, ba ni da kowa. Annabi bai ce mata komai ba. Gobe ta sake faɗa, annabi bai ce mata komai ba. Na uku sai ta ga manzon Allah ya taho a tsaye. Jiya mun yi siffarsa ko ba zan maimaita yau ba. A'a.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله
sallam
صلى الله عليه وسلم. التجاني ولي الله.
Radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu sirrahu. Na'am.
أكبر.
Ma'aiki a tarihi a ce ba gajere ba ne ba dogo ba, amma kinaya ake. Ba abin da ya haɗa manzan Allah da gajarta, ba abin da ya haɗa annabi da gajarta, amma ba zan kalkalu ba ne, ya fi dai siffa da dogwaye. Mashali a Hausan an ce maka mashali, mai ɗamamman ciki, karankarma, mai siffar ƙarfi, marke a tsaye ike, bai don kwafa ba, bai ran kwafa ba, miƙaƙƙe mai kyau, mai masakulatul jildi, mai gogaggiyar fata. Zan Allah fari ne tas, amma farin an sha da shi wani jaja-jaja. In ka gan shi a tsaye za a ga wani tatatar gashi a jikin jikinsa, iska na kada shi fulful fulful. Rasulullah. Mai kewayayyar fuska, yana da doguwar haɓa, yana da dogon wuya, wuyan nasa da guru-guru, sai ka ga wani kyalli-kyalli, kai ka ce zaren alhariri ne. In ka leƙa ka ɗauka ruwan daɗi ne, in ka ɗaga sai ga tsantsagargiyar kyauci. Nan kafaɗin manzan Allah a cike suke lum, babu wannan ƙashin yunwar, bulbul annabi ya ce. Yana da faffaɗan ƙirji, ƙafafuwansa sun yi balas a ƙasa, yana da nan maƙyangyama a kewaye, nan ɗinnan sharaɓa, muna kiranta shin da turanci, shin, shin raɓar sharaɓarsa mai kauri ce. Yana da cikakkiyar ƙafa, wannan ƙwaurinsa duk gashi ne a kwakwance. Yana da ɗan yatsu miƙaƙƙu, akwai gaba ta ƙarshen ɗan yatsansa na ƙafa duk gashi ne a tandaɗe. Faratan ƙafarsa sun fito farare a mimmiƙe. Yana da dogayen cinyoyi da wannan gashi a kwance. Yana da ɗamamman ciki, ga wani rarrafan gashi a tsakiyar cikinsa, ya tafi ƙirjinsa faɗaɗɗa, ya yi shirin a ƙirjin. Idan ya yi lajangwado sai ga gashin ya ɗan fito ta sama ya kewaye mamansa. Gashin nasa yana da faɗin kafaɗa, kafaɗarsa a faɗaɗa take, sannan da hatimin annabtaka a kafaɗarsa, ɓangaren kafaɗarsa ta hagu ɗan kewayayye, a tsakiyarsa an rubuta ta wajen haisu shi ita fa innaka mansur, ije ka inda ka ga dama, kai ne mansur ya Muhammadun Rasulullah. Mai kyau kan annabi ɗan babba babba ne, sannan dikin da gashi yake shirin a bayansa, sai ya naɗa gashin kamar yayi kitso, sai ya taho har tsakiyar bayansa. Wani zubin sai ya raba gashin ya yi titi da shi, sai ya kitsa wannan, ya kitsa wannan, sai ya sauko da shi kan kafaɗinsa. Wani zubin sai ya saki gashin, sai ya yi zobe a kan kafaɗinsa, sai nan ya yi wani ciko, sai ya nannaɗe, har kaga ya shigo ɗan tsakanin wannan gidan da gidan, iska na kaɗa gashin maso.
Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana da faɗin goshi, goshin nasa na wani walƙiya ta haske. Yana da shimfiɗaɗɗiyar gira, ta yi kaba, ta lankwashe, ta taho zar, ta yi kaba, fata ƙawwasa, ta yi kaba, ta ɗan lankwashe. Yana da dara-daran idaniya, tsagun idansa fankacece ne, don ƙwayar idan manzon Allah manya-manya ne, farin idanun fari kal, fari silik, fari wan. Yana da bakin ƙwayar idaniya, bakin ƙwayar baki kirin, baki sidik, baki wurin bakin idaniyar manzon Allah. Yana da tafiyar cin kiyashi, ɗan jada-jada kamar ɗan jijiya. Makahulul ainaini, idaniyarsa daga Allah mai kwalli ne, mai zaga-zagan adabar ashafar, mai zaga-zagan gashin bakintai. In ya buɗe idansa, bai sanya zan faɗa da Hausa ba, yana da attractive sight. In ya kalle ka sai ga kamar kallon soyayya yake maka. Gashi idan da kwalli, in ya kalle ka sai ga la ilaha illallah. Ɗan Abdullahi, kakkarfa idanka. Ɗan Amina ta, kakkarfa idanka. Idan ya limshe sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka buɗe, kar ka buɗe, kar ka buɗe, kar ka buɗe. Ya mai kyau, ya Muhammadar Rasulullah, ajmal al-khalqi ajma'in. Yana da gogaggen kumatu jajaye, yana da zar kaɗai ɗan karan hanci, ya faro tun daga tsakiyar giransa ya taho, ba wannan fankata fankatan na muni na annabi a miƙe suke. Ya wani lankwashi tsakanin nan, yana da jajayen kumatu. In ya murmushi sai ga nan yana da dimple ya lotsa, yana da kwantaccen saje baƙiƙirin da gammaye manya kamu biyu, ta yi gado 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 tana sheki. Ya Rasulul Akram Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nan ina da sesayayyen gashin baki, sesayayye ɗan ƙanƙani, sesayayye gashin baki. Yana da siririn leɓen sama, yana da gaɗe, yana da ɗan duma-duma mai ɗan ƙiba leɓen ƙasa. Na ƙasan nasa ya haɗu ɗan jaja-jaja, na saman kamar ruwan toka. Haƙoran ƙasan manzon Allah a jere suke shaf, na sama sun rarrabu cap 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 cap. Ga wushirya, yana da wushirya a tsakiyar bakinsa da ɗan nama ya sauko a tsakiyarta. Da dashin manzon Allah shan ruwan zuma ne, mai siririn harshe, mai majerantan kalma, mai daɗin magana, mai sanyin murya, mai taushin hannu, mai kyakkyawan damatsa, ƙanƙarfan sadauki, mai kyakkyawan gani, tsaftatacce, baya dauɗa, baya wari, baya hamma, baya gyatsa, baya ƙwarewa, baya tumbuɗi, baya amai, baya yin tsaki, baya tsallaka rami. Duk tsayinka ya fi ka, duk gajarta ka kuyi daidai. Wannan shi ne siffar masoyinmu Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وبارك عليه.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na tuno hadisin Abu Zar al-Ghifar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mutane nan suna nan za su zo a baya na can. Yawaddu ahaduhum annahu faqada malahu wa ahlahu annahu yarani. Zaga ɗayansu yana tunanin ina ma ina saransa ya rasa dukiyarsa, ice ya ganni so ɗaya. Ice fa zalika ahbabi, waɗannan su ne masoyana. Man hum? Mu ne. Ba mu ba ne? Wallahi tallahi, a ce yanzu manzon Allah ya gifta mu mutu na mun yadda. Babu mai yadda ba. Me a duniyar? Bala'in ko yunwar, wahalar ko bala'in, kudan ko kadangare, matsatsakun ko Sallallahu alaihi wasallam. Kun da inda aka yi da Abu Dahadahata yana kare haƙƙin Muhammadin Rasulullah. Na'am, ma'aiki da ya zo da kansa yana tsaye a dutsen Uhudu, sai ga wani samari guda biyu sun taho, ce ya ajmal al-khalq, muna so mu taya ka yaƙi ne, ya za a yi? Ya ce ba a taya ni yaƙi sai an musulunta. Ya ake musulunci? Ya gaya musu inda ake musulunci. Take suka musulunta. Zan dawo wancan da ita ho, sai manzan Allah ya tare sai na Abubakar, na dawo fa ina mutum Hanzalata, Hanzala, Hanzala. Sai annabi ya juya ce ka gan shi can ya taho, eh, Hanzala ce, janaba ce a jikinsa, na dawo fa magana ba ta lazi ice bai wanka ba, amma kaga mala'ikun rahama can da kwatanniyar ruwa suna jira in shahada a je a masa wanka i shige gidan aljanna. Abu Hanzala ta ya taho.
الجلوس يا اخواننا، اقعدوا اقعدوا عشان الورا يشوفوا. صلوا على النبي، صلوا على النبي يا اخوان. اقعد اقعد اقعد.
Da Allah a ringa yin shiru ko.
ما تقطعوا المدد.
La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Karshen ayar take lan tahbila a'malakum wa antum la tashkurun. In ana maganar mai gida ba a magana, Qur'ani ma kawai ake magana. Aka ce kai tsit, la'allakum turhamun. Ina ga baban Qur'ani? Wa aka ba Qur'anin? Dan wa aka saukar? Waye gatan Qur'anin? Waye rahamar Qur'anin? A'a, in ba dan annaba za mu samu Qur'anin? Alama ta masoyin annabi mayan Qur'ani ne. Amma na so a ce do Allah ku yi shiru. Ɗazun nan shi yake magana, ko ya motsi yake jan hankalin mai wa'azi yake. Ku yi haƙuri do Allah, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Na'am, aka fito yaƙi kakakaf Abu Hanza yana kallon manzon Allah, sai na bagaci a gabana yayi shahada. Sai ka da Rasulullah ya ce ka faɗa, ya ce haka yake, haka yake, haka yake, haka yake. Aka ɗauko shi, bayan an binne shi sai munafike suke magana, wai kun ji, eh, wai Hanzala ma da janaba ya mutu, ya za a ce haka? Aka taho gida ana ta cece ku ce, matarsa an kashe mijinta, an kashe ɗan uwanta, an kashe babanta a wannan yaƙin. Suna tsaye a sukukul Madinati, akan wannan lungunan na hanyar Madina, ana yi mata gaisuwa, tana ce ku ƙyale ni, yaya annabi tukuna? Aka ce mata annabi lafiya kalau, sai ta yi kuɗa take cewa alhamdulillah, duk bala'i in dai bai taba manzan Allah ba, mu kankani ne a gurin, kankani ne, bai taba Rasulullahi ba. Kun da ake tsananin ƙauna. Ana yi mata gaisuwa sai take cewa Allah sarki, mun kwanta da shi da janaba a jikinsa ifita, ko wanka bai ba. Sai wannan munafikin ya kalli wannan, sai ɗaya ya ce musu to gashi nan annabi ya faɗa kun ce ba haka ba, yanzu kwa kwashe da ke. Asdaqul qa'ili yayi magana haka in annabi yayi magana faɗin Allah ne, dan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na'am, ga samari sun zo ta annabi sun karɓi shahada, an shiga fagen yaƙin, yaƙi ake kawai, aka sare hannun ɗaya, hannun ya faɗi yana tsalle a ƙasa. Sai da aka gama yaƙin, abokinsa ya ɗauko dungulmin hannun ita wajen Rasulullah. Ya Rasulallah, abokina da muka musulunta kaga an cire masa hannu. Annabi ya ce yi haƙuri, ina man bishara da aljanna. Ya ce ya Rasulallah, sai na bakar kenan a haɗa mabiyan saurayi ne ya je aure a ƙi a bashi. Sai annabi ya ce taho mayar maka da hannunka. Sai ya zo gaban Rasulullah alaihi afdalu salatu wassalam.
Annabi ya ɗau dungulmin hannun ya haɗa, sai ya shafa tsakiya, ce ɗaga ya haka, ce yawwa yawwa yawwa, je ka tafi na mayar ma da kuma aljanna ta cancanta a kanka. Muna ina ba ma son wannan kyautar ta Annabi? To kuma tabbata a cikin ƙauna. Kada ka ruɗi kanka irin ruɗin da wawayen muridai suke wa kansu. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu malami ne, turmin malami, cikakken arifi, madarar jikan manzan Allah, amma bai taɓa saba shari'ar manzan Allah ba. Duk abin da aka ce Annabi ya yi, yana gaba gaba. Duk abin da aka ce Allah baya so, yana baya baya. Sai ka tuno inda iban tarbiyyar Muhammadu Habib da Muhammadu Fagir, kai ka tuno cewar lallai irin tarbiyyar gidan manzan Allah ya ba su. Kai kuma in takama kake yi lalle kai dan Tijjaniya ne, to kana bin Annabi kaf da kaf, kana bin Annabi kaf da kaf. In ba ka bi, ƙarya kake, ba dan Tijjaniya ba ne ka. قال الشيخ: وما آتيتكم به فزنوه بميزان الشرع، فما وافقها فخذوه وما خالفها فاتركوه. Duk abin da gani a cikin ƙwaryar ɗariƙar mu, ku auna shi da Ƙur'ani da hadisi. In yayi daidai ku riƙe, wanda bai daidai ba ku yar, ku yar. Da haka ruko ake da kyau, ana tuna shi ya yafi manzan Allah. Kai kuma ya za ka yi koyi da shi inda i koyi da kakansa? Me ya ce a yi, kai kuma me kace a yi? Kada mu ɗauki wannan zinariyar ɗariƙar mu je mu buɗa ta a cikin kashi. Ba a haka. In mun yi haka za mu kwashi kashin mu a hannu, amma in muka bi ta da salon yadda take, da tafi da tsalle za mu shige aljanna. Na'am, kaji inda aka yi da wannan. Hatim bin Adiyu Da'i ya kwashe matarsa da 'ya'yansa, ya bar kanwarsa. To lokacin da manzon Allah ya taho zai siffarsa, ita matar ta ce akwai wani mutum a bayansa. Sai ke ce mata yake zo mai tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi yanzu, tambaye shi yanzu. A lokacin sai na tambayi manzon Allah, wanda zai taimake ni babu, dangi na sun gudu, ba ni da kowa. Sai Annabi ce na ƙyale ki ne miki afuwa, ina nan ina jira in an samu karabka matafiya, rikabu su ne karabka, in an samu matafiya na gari zan haɗa ki su kai ki wajen garinku. Sai ta ji daɗi, sai take tambaya waye na bayan can da yake cewa in tambaya, in tambaya. Aka ce kaninsa ne, Aliyu ne dan Abi Talib. Baiwa ce, Annabi ya mata goma ta arziki, ya haɗa mata dukiya da yawa, ya sa aka ɗauke ta a raƙumi, ice a kai ta har gaban ɗan uwanta. Bayan ta dawo da shi Hatim bin Adiyu Da'i ya ganta, sai ya miƙe, yaya na ganki kuma? Ta ce ya ba za ka ganni ba, ya ba za ka ganni ba, ka yi min butulci, ɗan alkhairi ya kyautata mun, ka kore ni, mai mutunci ya taro ni, ka hana ni, mai izza da kamala ya bani. Ta ce masa jan kunnen da zan maka. Ice mata dukkan zargi da zaki min na cancanta, hakika ban kyauta miki, amma abin da nake nema da ke, ba ni labarin ya kika samu wannan annabin Larabawan. Ta ce la, ba annabin Larabawa ba ne, annabin du annabin kowa ne. Ai burge na Annabi, mala'iku suna nasu, aljanu suna nasu, mutane muna namu, dabbobi suna nasu, ƙwari suna nasu, ƙoramu suna nasu, duwar watsu suna nasu, sai na ji Allah ina nawa. To wai waye kai ba naka ba, ya Muhammadin Rasulullah? Da haka da ayar Qur'ani tana cewa tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira wa ma huwa alam kullu ma suwa Allah. Ashe duk wanda ba Allah ba yana fahari da kai ya baba, ya Muhammadin Rasulullah, yana fahari da kai. Duk wanda ba Allah ba, ashe takamarsa kai ne ya Muhammadin Rasulullah. Walima la, bayan duniya ta nutsi ne saboda kai, Arziki ya samu saboda kai. Ta gaya wa Hatim bin Adiyu Da'i ga ɗabi'ar Annabi, ce to shawara da zan baka, ka tattara kayanka, in kana so arzikinka ya tabbata ka je gurinsa. Idan ma da mai mulki ne, kaga ka tsira da mulkinka. Idan kuma annabi ne, ka tattaro rahamar duniya ta lahira ka tare a gabanka. Hatim ya taho, yana zuwa gurin Rasulullah, yana takama da mulki da dukiya. Ya ga manzan Allah ga kyau, ga cika, ga duniyar ta haɗe a gabansa. Yana sallama ga manzan Allah, sai an ce cewa alaikas salam ya Hatim bin Adiyu Ba'i, ya kai ka sanni? Annabi ya ce mu je mu gaisa. Namu ba irin nasu ba ne, namu annabi ne mai tuta, karimi ne mai zamani, cikakke ne mai Allah, wani mai ƙur'ani, annabi mai hadisi, mai gwiwa cikakkiya mai sunna, karimi mai buraka, mazo da zuwa al'arshi, abokin taɗin Allah, kai kaɗai na gaske, sa mala'iku hidima, sa mala'iku hidima ya Rasulallah. Duk komai na neman ka, ɗan Abdu waye bai samu ba. Suka je sun tafi za su shiga gidan Annabi, sai ga wata tsohuwa gajiyayya ta yi kiran Annabi, sai ga Annabi ya tsaya. Ya ce yanzu kamar wannan mai kyau ɗin nan, wannan mai isan nan, wannan mai kamalar, wannan takwarkwashashiyar tsohuwar za ta tsaye da shi. Ya ga ta daɗe ta wa manzon Allah magana, Annabi na murmushi yana amsa masa. Annabi bai za'alana ba, bai ɗaura fuska ba, bai nuna ya gaji ba. Sai jikinsa ya yi sanyi, yace lalle wannan annabi ne. Da suka je za su zauna, sai Annabi ya ɗauki wisada, matashi na rino wanda aka yi riɗin rimin cikinsa da tanka ta dabino, sai ya jefa ma, ice zauna. Ice ni Annabi zauna, ice zauna, Annabi zauna, Annabi ce zauna. Ya ce ni baƙo ne. Annabi ce ni ya kamata in girmama baƙo. Sai manzan Allah ya zauna a ƙasa, shi kuma sai ya runguma matashi a hannu. Yanzu za a yi maganar gaibi kenan. Annabi ya ce me ke tafa da kai? Ice na zo na gaishe ka. Sai Annabi ya yi dariya. Ran da ka ji zan zo, ka ɗeba 'ya'yanka da matanka ka gudu, sai sun da kansa. Ka zaɓi 'ya'yanka da matarka a kan 'yar uwanka ka gudu, sai sun da kansa. Ka zaɓi ka tabbata a addininka wanda ba nasaranci ba kuma ba sabi'anci ba, ya sun da kansa. Kana tsammanin addini na ba zartacce ba? Ita to kowanne addini zai tsaya, addini na ne zai shige. Sai Hatim bin Abi da iya fada a ƙasa. Ina tuba nake ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulun wa annaka rasuluhu wa abduhu sallallahu. Take sai ya imani da manzon Allah, sai kuma ya yi riko da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaji inda aka yi da shi. Waye zai ja da manzon Allah? Babu. Na da wani gefe, ina jin daɗi in na ji Annabi ina nuna shi ya isa a gaban Allah. Mun kusa mu tashi, ku haƙuri da Allah, kar ku gaji. Kun san mugun bako shine wanda yake gaji da wanda ibakuntar da shi. Kyakkyawar magana wacce ba a kosawa da ita. Ni bakon 'yan Sudan ne, mai sa'a na sauka gidan babana. Allah ya ƙara man lafiya da tsawon kwana, ya kare shi daga sharrin hussadu ko suwaye su. Allah ya ni'imtar da shi, ya ba shi tsawon kwana, ya girbi shukar da ishuka da idansa. A yau mulki ya mata zama raka manzan Allah masauki sallallahu alaihi wasallam. Na'am. An ce na zama Sudani, ai sai ne murna. Na'am.
Irin isa ta manzan Allah. Wani tsoho ya zo wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin, ya Rasulallah, san ka nake, san ka nake, san ka nake, na yi imani da kai, amma fa ban da ƙarfi, tsufa ya ci min, ina tsaye ma tsuma nake, ya zan taya ka yaƙi? Ba zan iya ba, kwanyata ta tsufa, ba za ta iya riƙar ilimi ba, balle in maka koyi, ba abin da zan iya. Annabi ya yi dariya ce, me tsoron kai? Ce yau mulki ba ilimi ba jihadi. Sai annabi ya dafa shi, kana so na? Ice ina son ka ya Rasulullah. Ice je ka sha sha'aninka, a kiyama ka neme ni, zan nuna ma ni ne. Tsoro nake kan jazaba, amma magana birge ni take. A'a, wani saurayin sahabi ya yi aure dab da azumi, matar ta tare da azumi, da azumi matar ta tare, sai afka wa matarsa da rana da azumi. Ya taho yana kuka cikin sahabbai, yaya? Yace na shiga uku, na sadu da na kusanci matata da rana. Suka ce shi ke nan 60 ta kama ka da ɗaya. Yace ba kuku na zo ba, wurin mai gidan. A'a, ja mu je ɗan abu, uban duniya uban lahira, duniya taka lahira taka, zarzaki miƙaƙƙen annabi, cikakke jarumi ɗan gayan annabawa. Muna ta kana muna taka kana tamu, Allah naka bayi naka, ɗan gayan kudura, fito kallo mu sha kallon ka, abin da ka so haka Allah yake yi, ba da aljanna yadda ka ga dama, makiyinka ya shiga wuta ko ɗan uban wane ne, abin da ka faɗa shi Allah yake maka, kai kaɗai mai duniya, kai kaɗai mai lahira. Sai ya je gaban Muhammadin Rasulullah, ce ya Rasulullahi na shiga uku. Me kai? Ice a rana ɗan azumin nan na afka wa matata. Annabi ce ka je ka yi zabi 60. Ice ya Rasulullahi ba zan iya ba, ɗayan ma ya aka karke balle 60. Annabi ce ka je ka ci da wuyaye. Ya ce ban da wannan wuya, ba ni da wani wuya. Annabi ya yi shiru, ya ce to ka je, tunda ba za ka iya ta wuya ba, ka je ka ci da miskini 60. Ya ce da kyar nake ci da kaina. Annabi ya ce ya za a yi? Ya ce oho, ni dai kai kadai na sani. A'a, ka ji abokin tafiya. Ai jara'iruna tumha bi jahi Muhammadi, ama ashara man yudli lahu bi tawaddudi, ta'alu fa indi lin nabi Muhammadi. A'a, ya masoya Muhammadun Rasulillah. Annabi ya ɗauko jakarsa, sai ya ɗebo dabino a ciki, da ya ɗebo dabinon ya ɗaga shi a hannu, sai ta ike yi, ungo wannan ka je ka ciyar a bakin azumin. Da ya taɓa dabinon ice cap, abu daga hannun kan ba wani alƙur'an ba zan ba kowa ba. Ice to ya za a yi? Annabi ya ce mai ya za a yi? Ya ce ba dai ina da kai ba, ba dai ina da kai ba. Annabi ya ce je ka min yafe maka, je ka min yafe maka. A azumi ya yaku gawa ga wanda ya isa, in ba annabi ba wa ya isa? Shi kada ya isa, shi kada ya isa. Oh. Kai. Ya maso ya Rasulullah, ya kake jin wannan isar wajen manzan Allah? Ya kake jin ta?
Akwai wanda ya isa ya wannan ne? Akwai kuma wanda ya isa ya kawo irin wannan ne? Sai shi kadai, Sayyiduna Muhammadin Rasulullah. Shi kadai ya isa ya wannan, ba wanda ya isa. Shi sa nake jin daɗi in na tuna ubangidanmu ne Annabi, na tuna shugabanmu ne Annabi, na tuna rahamarmu ne Annabi, na tuna Annabi ne mai kai mu, shi ne mai kare mana, shi ne mai gaya mana, shi ne mai bamu, shi ne mai tuta, shi ne mai isa. Birgenin da yake duk duniya shi kadai ake tambaya a kabari. In na tuna wannan daɗi nake ji. Ka bar Annabi a duniya, ka shiga kabarin ka tambaye ka shi. Kuma duk abin ka kowa ya kai, sai Allah ya tashi suran manzon Allah a kabari. Yana tambaye ka, wa ma za ta qulu fi haqqi hadha ar-rajul? Me za ka faɗa kan haƙƙin wannan mai kyan? Ina ma da hankali da nutsuwa a sha sabon majalisi a kabari. Ba wanda za a tambaye ka an ba Annabi. Idan ka amsa da kyau ka sha, amma in ya zama a jakar aikin ka ba manzan Allah, wallahi ka taɓe, wallahi ka taɓe, wallahi ka taɓe. Wani mutumin ƙauye ne ya zo wajen Muhammadin Rasulullah, ya fashe da kuka, ya ce kai Annabi, da kyau kake, da kyau kake, lallai ina tunanin inda nake ƙaunarka na shiga uku. In kiyama ta tashi ba na tare da kai, da wa zan yi? Ka tafi makwancinka, ni kuma a kai da daidai ni ya zan ganka? Ma'aiki ya dafa shi na rarrashinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ina juya sai ga Jibrilu, ya ce Allah na gaishe ka, ya ce in zo in gaya maka, wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai Annabi ya ja shi, ita ga abin da Allah ya faɗa, sai ya faɗi yana sujudu shukur saboda godiya ga Ubangiji. To kai irin wannan yaya kake zato? An ba Annabi ba wa ya isa? Babu, babu, shi kadai ne. Ya taho daga Uhudu, sai jin dutse kake sabai suke ta ya Rasulullahi ƙara, ita ku duba Uhudu ne ya taso ya biyo mu. Sai da aka juya aka ga dutsen ne gaba ɗaya don kwaɗayi da shauƙi yana bin manzon Allah. Wannan kwaɗayi da shauƙin ne da ike binsa, sai Annabi ya ce ya Uhudu, ka koma gurinmu, mun san kana son mu, mu ma muna son ka, kuma mun baka aljanna, kana tare da mu yau kiyama. Waye kai wannan? Wai ina gudun kada lokacin sallah ya cin mana.
لا إله إلا الله. أخواننا قوية. لا إله إلا الله.
Ina neman Alhaji Awal Husaini. Alhaji Awal Husaini. To da Allah. Ɗana? An ce ai wa Umar Abdulaziz addu'a, na ce ai ɗana ne. Ni na haife shi ba da ciki ba. Muna tare da shi shekara 10, kuma a hannuna ya koma ga Allah. Ni ne mai sallah, ni na sa shi a kabari. Waƙoƙinsa kaf a guri na yi su, dukkan su kaf ɗinsu.
أحلى شيخ عوض، أحلى شيخ عوض.
Allah haɗa shi da Rasulullah. Allah kyautata namu makoma. Allah ya saka da khairan. Da Allah ɗan tsaya mutane su ganka. Da Allah ƴan uwa masoya Muhammadin Rasulullah, ni ma na kira abokina ne, da Allah ku ce Allah ya saka mata khairan. Wannan bawan Allah ni amini na ne, a dalilinsa na zo nan Sudan. Idan ba da shi ba, ni da abin da zai kawo ni. Kuma na zo ya min uba na gari, Sannan na same shi tammun masoyin Muhammadun Rasulullah. Duk wanda yake buƙatar ya ganni a Sudan, ga hanya ta. Shi ne ni, ni shi ne shi. Halifa ta ne, masoyina ne, amini na ne, shi ne kuma sila, shi ne kuma wanda da shi ne duk inda za mu faɗi mu tashi tare. To Allah ina roƙon ku addu'a alkhairi gare shi. Allah kuma ya saka masa da khairan. Allah ya saka masa da khairan. Idan za mu dawo, wanda duk yake so mu je masa mu irin wannan zaman, to ga ƙofa. Allah ya saka da khairan, Allah ya saka masa da khairan, Allah kuma ya haɗa mu gaba ɗaya a babi na Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sunansa Sayyidi Alhaji Awwal Hussein, wanda ina ga kun fi ni sanin sa, na fi ku sabawa da shi. Allah ya saka da khairan, Allah ya saka da khairan. Alhamdulillah.
الهدوء.
الصلاة على النبي.
اللهم صل وبارك عليه.
Allah ya saka muku da khairan.
آمين.
Allah haɗa mu gaban manzan Allah.
آمين.
Allah ya sa san annabi ne ajalin duk mai buƙata a nan.
آمين.
Duk girmanta.
آمين.
Duk isarta.
آمين.
Mai sauƙi ce wajen Ubangiji. Ina ma a ce ku zauna.
آمين.
Ku yi wa annabi salatul fati 13. Duk wanda i wannan a yadda muke da lamuni wajen Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu sirrahu, Allah ina biyan buƙatar kowa. Ayi kur salatul fati 17 hadiya ga Rasulullah. Duk mai buƙata Allah zai masa abin da yake so. Allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad. Ya Rasulullahi, atawajjahu ila rabbika bika liyaqdi Allahu hajatana kullaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yan uwa, ayi wannan din fa, a zauna ayi wannan salatul fatihi 17, za ka gani mai Allah zai ma na buƙatarka.
ما في زول يقوم يا أخوانا، زول يقوم ما في.
ما تضيع في الحاجة دي، دخل نيتك، والشريف قال لك تقعد وتعمل العدد اللي عداك له.
كويس. صلوا على النبي يا أخوانا، صلوا على سيدنا.